ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, ci gaba da karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wanda muna cikin Kitabul Buyu. Idan ba manta ba, za mu tashi akan hadithin Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu an, mai lamba ta 831. Ba cewa an Abi Ayyub al-Ansari, an karɓo daga ɗaya daga cikin sahabbai wanda ake kira Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, annahu qala, Abu Ayyub yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yaqulu, yana cewa man farraqa, duk wanda ya raba, baina walidatin, tsakanin uwa, wa waladiha, da ɗanta, farraqa Allahu baina, Allah zai raba tsakanin wannan mutumin, wa baina ahibbatihi, da tsakanin masoyan shi, yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. Yace rawahu Ahmad, ya rawaito wannan hadisi, wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta wannan hadisi, wal Hakim, da al Imam al Hakim, walakin fi isnadihi maqalun, sai dai a cikin isnadin shi akwai abin cewa, wanda saboda akwai Huyai ibn Abdullah al-Ma'afiri a cikin isnadi din. Sai dai walahu shahidun, hadithin yana da wani hadisi mai mishi shaidu wanda yake tabbatar da ingancin shi. Wannan hadisi abin da ke ciki shine haramci na tsakanin rabawa tsakanin uwa da ɗanta ko da 'yarta. Domin karanta hadisi mai zuwa, ma'anar za ta yi bayyana, sai mu yi bayanin su gaba ɗaya. Wa ana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, Ali ibn Abi Talib yake cewa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya mini umurni an abi'a ghulamain, ya bani waɗansu bayi guda biyu mazaje, akhawaini, wanda wa da ƙane ne. Fa bi'tuhuma, da ya bani umarni in je in sayar da su, sai na sayar da su. Amma wurin sayarwa din fa farraqtu bainahuma, sai na raba su, na sai da wannan daban, na sai da wancan daban. Fa zakartu zalika lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai na gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam wannan. Fa qala, ya ce adrikhuma, ya ce je ka riske su, je ka cin musu, fartaji'huma, ka dawo da su, wala tabi'huma, kada ka sayar da su, illa jami'an, sai dai a tare. Rawahu Ahmad, ya rawaito shi, wa rijaluhu thiqatun, mazajen wannan hadisi din amintattu ne. Wa qad sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi, wa Ibn al-Jarudi wa Ibn al-Hibbana wal Hakim wa Tabarani wa Ibn al-Qattani, dukkan su sun inganta wannan hadisi. Asu wannan hadisi yana magana ne game da idan mutum yana da kuyanga, tana da ɗa ko tana da ‘ya, in ka zo sayar da su haramun ne ka raba su. In ka raba su, yadda ka raba tsakanin masoya a nan duniya, haka kai ma Allah zai raba ka da naka masoyin gobe kiyama. Sannan kuma hadisi da biyu yana nuna cewa ko ba uwa da ɗa ba ne, a ko da wa da ƙane ne. To abin da malamai suke tattauna a nan shine idan ya zamanto bayan sun balaga ne ko kamin su balaga. Saboda idan sun balaga, in ɗa ne ya balaga ko kuma ya ce ta balaga, ko wa da ƙane ne wanda kowanne baligi ne, waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan hani ɗin lokacin shi ya wuce kenan. Waɗansu kuma sukan ce a'a, lura da cewa wa da ƙane ko da sun girma a kowanne alaƙar ta soyayya tana nan, ai uwa da ya soyayya tana nan ko da bayan yar ta girma ko ɗan ya girma. Da haka sai zamanto gaba ɗaya a kowane hali An hana a sayar da su daban-daban saboda kada a sa su kunci ko kuma a saka su cikin ainihin damuwa. Sannan malamai suna tattauna shin wannan dabbobi na shiga ciki ko ba su shiga. Misali, kana da tumaki ko awaki ko shanu, ko kana da mage, ko wani daga cikin dabbobi wanda ya halatta ka riƙe, ya halatta ka raba uwa da ya, ka raba su ka sayar, ko abin da ya kama da wannan. Wannan abin da yake bayyana a ingantacciyar magana, idan ɗan ƙaramin dabba ne wanda raba shi da uwar zai cutar da shi, to bai halatta ka raba su. Amma in ya girma ya kai inda yakan iya yin lamuran shi daban da uwar, wannan ba laihi, kana iya ka raba su ka sayar da su. Wa ala Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu qala, an garbo daga Anas dan Malik, annahu qala, Anas ibn Malik yake cewa ghala si'ru fil Madina, farashi ya tashi a garin Madina. An samu kai a halin tsadar rayuwa, kaya sun ƙara tsada a garin Madina. Kuma ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wannan ya nuna cewa yanayin tsadar rayuwa, farashi ya hau, farashi ya rage, wannan abu ne sananne a tarihi. Da haka da wannan ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, faƙalan nasu, sai mutane suka yi tawaga, suka zo suka ce ya Rasulallah, suka ce ya manzo Allah, ghala si'ru, farashi ya tashi, kaya sun yi tsada, fasa'ir lana, ya kamata ka iyakance farashi, ka ce abu kaza kar a sayar da shi sama da kaza, kaza ma kar a sayar da shi sama da kaza. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna Allaha huwal musa'ir, Allah shine mai sanya farashi, wato tashin kaya, arhorsu da tsadarsu, wannan hannun Allah yake. Alqabid, Allah shine mai riƙewa, albasitu shine mai shinhidawa, arrazzaqu shine Ubangiji mai arziki. Yace wa inni la arju, Annabi ya ce kuma ni ina kwaɗayi, ina sa rai, an alqa Allah ta'ala, ina so in haɗu da Allah madaukakin sarki, walaysa ahadun minkum, wanda babu wani mutum daga cikinku, ya tulubuni bi mazlamatin, wanda za a zo kiyama yana nema na ya ce na zalunce shi, a bashi haƙƙi ne, fi damin, haƙƙin da ya shafi jini, wala malin, ko kuma dukiya. Rahul khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi, illa Nasa'i, in banda Imamun Nasa'i, wa sahabul Hibbana, al-Imam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi din. Wannan hadisi ya nuna cewa asuli kasuwa ba a sa mata farashi, a barta yadda ta kama. Idan Allah ya sa farashin ya ɗaga ko ya sa ya yi ƙasa, a barta yadda take. Kuma yana daga cikin zalunci a tilasta mutum a bashi farashi daga ɓangaren hukuma, a ce dole ɗan kayan nan za ka sayar da shi kaza, sai a hali ɗaya. A hali ɗaya ne ya halatta ga hukuma ta sanya farashi, shine kaya ne ga su sananne, ba gaira ba sabab, kawai mutane su ƙuntata matalakawa, ƙuntatawar da ta ganganci ne, ba yanayin kasuwa ba ne. To wannan sai zamanto zalunci ne su ma za su yi. To mutum kuma in zai yi zalunci, a ƙa'ida shari'a tana umarni a hana shi. Misali kamar yadda yake, bari mu ba da misali da nan inda muke rayuwa. Kawai da mutum ya zo an ce essence ɗin Najeriya bar shigowa, ga wa essence a kasuwa, amma tun da Najeriya bar shigowa, kawai sai ya ce to abin da ake sai da 120, kawai sai ka yi shi 300 ko jika ko jika da 50. Me dalilin ya hau? An fahimci wannan? Ko kaya ne kana da su zumbuge, amma ga alamun cewa kai ne da su, kuma tsohuwar stock ce, haka kawai tun da yanzu ka kawai sai ka kunna farashi. Ina ganin kyakkyawan misali akan wannan 'yan watannin da suka huce game da lamarin shinkafa, wanda wadda ke a hannun mutane ba karewa ta ba, sabon komanda ba ne, balle ka ce sabo ne kai ma farashin ya kawo. A tana a gare ka ne, daga an ce an rurruhe ta bar shigowa, daga jikka 10 ko jikka 10 za a yi, kawai sai ka ji an murɗa ta yi 16, 17. To wannan cutar da al'umma ne.
Yadda a shar'ance ba a yadda ba kai ɗan kasuwa gwamnati ta yi ma shishigi da cutar da kai, to kai ma ba a yadda ka cutar da mutane ba. Da haka idan ta kama, yanayi ne ya kama kaya, aka samu tsadar rayuwa, nan hukuma ba ta da yancin ta ce dole sai ka rage, saboda yanayi ya kama. Sai a ce inna Allah huwal musa'ir, Allah shi ke daga farashi, shi ke yi kasa da shi. Amma haka kawai ba gaira ba sabab ka kuntata ma al'umma, to a wannan halin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka ma dan uwanka musulmi a lokacin da aka zalunce shi, lokacin da yake zalunci ka taimake shi, ka riƙe hannun shi, ka hana shi zalunci. Wannan shine ka'ida. Wa an Ma'mar ibn Abdullah, an karɓo daga Ma'maru dan Abdullah radiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, la yahtakiru illa khati'un, ba wanda yake taskance abin da musulmai ke buƙata illa khati'un, sai dai wanda yake mai gangancin zunubi. Al-khati shine wanda yake gangancin zunubi, gangancin kuskure kenan. Akwai bambanci tsakanin al-mukhti'u da al-khati'u. Al-mukhti shine wanda ya kuskure, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Amma shi kuma al-khati shine wanda yake gangancin kuskure. Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Kaga nan a yana muhimmi kina cikin masu gangancin kuskure kenan. Nasiyatin kadhibatin khati'a la yakuluhu illa al-khati'una. To al-khati shine wanda yake yin gangancin kuskure, ya san abu ba kyau amma kuma yi. To duk wanda yake yin wannan mai gangancin shiga zunubi ne. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana magana ne game da abin da ake kira a ilimin fiqhu da al-ihtikar. Al-ihtikar shine ka sayi kaya ka aji, an fahimta, farashi ya ɗaga sanadiyar wannan ajiyar kaya, wanda wannan yana da hali guda biyu. Akwai lokacin da ka yi shi haramun ne, akwai lokacin da yin shi ba haramun ba ne. Lokacin da ka sai kaya ka aje ba haramun ba ne shi ne idan ya zamanto akwai kayan a kasuwa, sayanka da ajewarka bai cutar da mutane, sayanka da ajewarka bai sa farashi ya ƙaru. Kamar misali ga damana, ga abinci nan ko'ina, don ka saya hatsi ka aje mutane ba za su cutu ba, ko don ka sayi wake ka aje misali ba za su cutu, saboda akwai shi a ko'ina. Sayanka ko rashin sayanka baya ba da gudunmuwa wajen tashin farashi. Sai ka sai ka aje zuwa lokacin da aka buƙace shi ka hiddo. Idan lokaci ya an buƙace shi ka ce ba za ka hiddo sai an ƙara matsuwa, yanzu ka shiga haramun kenan. Da an buƙace shi sai ka hiddo. Wannan shi ne wanda ya halatta. Amma wanda bai halatta ba, ana cikin buƙata sai ka sai kaya ka ɓoye don saboda me? Farashi ya tashi. Ko kana da su a ana buƙata sai ka ce ba za a saki ba sai an matsu. In an matsu sai ka samu damar ƙara farashi. Wannan shi ma sai zamanto bai halatta. Shi ne wanda Annabi yake nufi da cewa la yahtakiru illa khati'un, ba mai taskance abin da musulmai ke buƙata a kasuwa sai mai gangancin sa kanshi a zunubi. Ko ya zamanto kasancewa in kai ka saye, sayan da za ka yi zai sa ma farashi ya canza. Misali mutum ne babban ɗan kasuwa ne, ta yadda in ya zo ya saye kayan kusan kowa zai ji jiki, sai ya ce ya sayi ya je ya aje. Shi ma wannan zai sanya ka a zunubi. Amma idan ba haka ba, abinda ba a da buƙatar shi a yanzu, ko akwai shi da yawa, sayanka ko rashin sayanka bai canza farashi, to wannan dan ka saye ka aje, in aka buƙace shi ka hiddo, wannan wayo ne ma da iya kasuwanci. An fahimci wannan? Wannan iya kasuwanci ne, amma ana buƙatar shi to dole ka hiddo. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu an, an garbo daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yana cewa an Annabi alaihi salatu wassalam annahu qala, daga Annabi alaihi salatu wassalam annahu qala, Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, la tasurru al-ibla wal ghanama, kada ku tara nono a hantsar raƙumma, wal ghanam, ko a ƙananan dabbobi, Waɗannan dabbobi guda biyu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da misali da su ne kawai saboda ana yawan yi musu haka. Amma wannan ya shahi dangin al'an'am duka, dukkan dabbobi na ni'ima gaba ɗaya, raƙumma, shanu, awaki, ha, dukkan su. Duk wanda ka zo kana so ka kai shi kasuwa, sai ka ƙi tatse nono, hantsar ta cika ta yadda in ka kai ta kasuwa, in mutane suka gani za su yi gaugawar saye don su yi tsammanin dabba ce mai babbar hantsa da yawan nono, to wannan haramun ne. Annabi ya yi hani game da wannan alaihi salatu wassalam, ya ce la tasurru al-ibla wal ghanama, kar ku rinka tara hantsa nono a hantsar dabba, a hantsar dabbobin al-ibl wanda shine raƙumma, wal ghanam da ƙananan dabbobi. To kaga wannan nono wanda asulin halittar dabban ma ce, to ina ga wanda wani abu ne daban zai ɗibga ma dabban? Akwai magunguna, akwai waɗansu ababe wanda ba sai mun gaye su ba, wanda ake ɗibga ma ɗan rago, ka isko shi yana zabura, yana kuzari, ka isko shi cikin rana yana fiki-fiki da ido, ka ce kai na akwai mai. Sai ka zo kwana 2, kwana 3 ya ta zawo har ya mutum baka yi anniya ba. Wanda ana yin wannan, wannan kuma cutar musulmi ne, haramun ne. Ana wannan cutar da yawa. Ka san mutanenmu sun aza yin cuta yana sa ka ci gaba ne. Cuta ba ta sa ka ci gaba. Ba inda aka taɓa yin cuta aka ci nasara duniya da lahira, ba yiwuwa. Duk yadda kake ganin kana yaudarar mutane kana samu, to kai ne ke ganin kana samu. Ko ka samu kuɗin ga su da yawa a hannunka, Allah ba zai bar su yi albarka ba. Shi yasa wani lokaci sai ka tara, sai ɓarawo wanda yi ka zalunci ya biyo dare guda ya kwashe shi ma ya tahe shi. Eh, ko wani lokaci ana nan sai sun gama taruwa, sai Allah ya sa huta da zashi a kansu, ko ya kirkiro ma wata matsalar da za ta yi ta cin dukiyar ka kasa samun zaman lahiya. Yau matar ka ba ta lahiya, gobe ɗanka bai da lahiya, ko kuwa a kirkiro ma wata cutar da duk abin da ka kwato ɗin a ciki za su ƙare. Kai ne Maroc neman magani, kai ne Tunisia, kai ne Misra, kai ne na duk sai sun ƙare a can. Wuraren da Allah zai ta jarraba ka suna da yawa, saboda asali waɗannan abubuwa na yaudara Allah ne ya haramta su. To Allah kun baka iya mai dubara ka tsere. In ga kana dubara kamar kana cin nasara, to wannan shi ake ce ma al-istidraj. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu wa umli lahum inna kaydi matin. Wayanda suke wannan banna da yaudara da danhwara, Allah ya ce wa umli lahum, ina jinkirta musu. Za a ƙyale ka ne kana ta gudu haka ƙarshen gudunka. Inna kaidi matin, Allah ya ce makirci na mai ƙarfi ne, ba ƙarami ba ne. To ka san ko ba yadda za a ce Allah ya kulla maka makirci a ce ka tsallaka, ba zai yiwu ba. Da haka kawai ka tsaya ka nemi halal ɗin da Allah ya halatta maka. Faman ibta'aha, duk wanda ya je kasuwa ya so dabba, ba'du, bayan an tara mata nono a hantsa, ya zo ya gano cewa an cuce shi ne, fa huwa bi khairin nazaraini, to yana da zaɓi ɗaya daga cikin biyu. Ba da an yahlubaha, idan ya zamanto bayan ya tatse ta ne, in sha, in ya ga dama, amsaka, ya riƙe dabbar ya haƙuri in ya ga dama, wa in sha, in ya ga dama kuma, raddaha, ya dawo da ita. Amma tunda ya tatse ta, wa sa'an min tamrin, sai ya ba da tiya guda ta dabino shi ma, saboda wannan nonon da ya tatse ya ainihin sha ya unhwana da shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi ne. Amma idan ya zamanto kamin ka tatse sai ka gane cewa an yaudare ka ne, to kawai sai ka maida mishi kayan shi ya baka kuɗin ka. Kamar irin waɗannan abubuwan da suke ba dabbobi, wanda za ga dabba ta kumbura, kana zuwa wani wanda ya san halin dabba ya kalle ta ce kai, ya ce an cuce ka baka sani ba ne, wannan ya ɗibga mata kaza da kaza da kaza. To shikenan sai ka maida mai abun shi, ka ce ba ni kuɗi na. Wali Muslimin, ya zo a riwaya ta Muslim, fa huwa bil khiyari, shi wanda aka cuta aka saida mai dabba irin haka yana da zaɓi salasata ayyamin, tsawon kwana 3. Tunda in ka so dabba, in dai mai nono ce, ba da za a ce kayi kwana 3 baka buƙaci nononta ba. Ya kamata a ce a tsawon kwana 3 ɗin nan dai ka bincike halinta, in akwai wata matsala duk ka gane. Wa fi riwayatin la, a wata riwaya wadda Muslim ya rawaito, allaka al-Bukhari, wanda Bukhari ma ya rawaito ta mu'allaka, Ya ce wa radda ma'aha sa'an min ta'amin. In za ka maida ta, tunda ka tatsa nonon ka yi unhwani da shi, sai ka mayar da ita, tare da ita akwai sa'an min ta'am, tiya guda ta abinci. La samra'a, ba alhinta ba. Samra nau'i ne da kala na ainihin alhinta, wanda alhinta ɗin nan shine alkama, wani nau'i ne na alkama mai kyau. Kenan sai a samu, shi yasa al-Imam Malik rahimahullah yake cewa irin wannan za a dubi galibin abincin da mutane ke ci ne a inda aka saida maka dabba ɗin, to sai ka ba da wannan ɗin. To nan malamai suna tattauna me ya hikimar da yasa annabi ya ce a ba da dabino alaihi salatu wassalam. Suka ce hikimar tana bayyana ne a cikin ababe guda biyu zuwa uku. Abu na farko, nonon da ka tatsa ba tsaye aka kalli cewa mai yawa ne ko mara yawa ba ne, kawai aka ce ka ba da tiya guda ta dabino. Saboda idan an tsaya lisahin nonon yana da yawa ko baya da yawa, to yawan nono da ƙarancin shi ya danganci dabba zuwa dabba. Akwai dabbobin da asulinsu masu yawan nono ne, akwai wanda kuma asulinsu ba masu yawan nono ba ne. Sannan aka ce sai an auna nonon, tana iya yiwuwa mutane su yi ta saɓani kan wannan. To sai shari'a ta yanke hukunci guda, ta ce kawai tiya guda za a bayar da dabino. Wannan hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu, abin da yasa aka ce dabino, yayin da nono ya zamanto da an tatso shi kai tsaye zaka iya unhwani da shi. Shi ma kaga dabino abinci ne wanda kai tsaye zaka iya unhwani da shi, bai buƙatar sai ka jiƙa ko sai ka sulala ko ka soya, kai tsaye zaka iya ka unhwana da shi. To shi yasa aka ce ka ba da ainihin dabino. In babu dabino kuma sai a dubi daga cikin nau'ukan abinci wanda ya kamata a bayar, sai a bayar. To me yasa ba a ce a ba da kuɗi ba? Saboda kuɗi yanayin suna iya sakewa, amma ita tiya duk inda aka zo dai tiya ce, ko da farashinta ya ƙaru da yawan adadin abin da ke ciki, shi ɗin shi dai ne. Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari yake cewa wat-tamru aktharu, dabino shi yayi yawa. Ma'ana a ce a ba da dabino, wannan shi yayi inganta, wannan shi ne abin da yayi cancanta. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa man ishtara shatan muhaffalatan, wanda biya sai ƙaramar dabba, tunkiya ko akuya, muhaffalatan, wadda an tara nono a hantsanta, faraddaha, sai mutum ya ga cewa an cuce shi, bai yadda ba zai maida ta, sai ya maida ta, falyarudda ma'aha sa'an, ya mayar da tiya guda tare da ita. Rawahu Bukhari. Wa zada al-Isma'ili, al-Imam Abubakar al-Isma'ili a cikin riwayar shi, annabi alaihi salatu wasalam ya ce falyarudda, Abdullahi dan Mas'ud a riwayar shi aka ce falyarudda sa'an, ya ce min tamrin, na dabino kenan, kamar yadda ya gabata a baya. To waɗannan dukkansu in ka kalli waɗannan hadisai, abin da suke nunawa haramcin yaudarar mutane a kasuwanci. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa, da aka tambaye shi ayyul kasbi atyabu, a cikin saye da sayarwa wani irin neman kuɗi, a cikin neman kuɗi kai, da aka tambaye annabi alaihi salatu wassalam a cikin neman kuɗi wanne ne yayi kyau, ya ce na ɗaya mutum ya aiki da hannun shi. Hadisin ya gabata gare mu ai. Sannan ya ce wa kullu bai'in mabrur, da duk saye da sayarwa wanda ya kuɓuta daga abin da shari'a ba ta so. Al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin sai yake cewa al-bai'ul mabrur, saye da sayarwa wanda shari'a ta yadda da shi, wanda ya kuɓuta daga aibi wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, shine na ɗaya kar ka huce gona wajen yabon kayanka. Ka sa akwai wanda in yana maka talla ko baka so abu sai ka siye shi, to wannan ba bai'i ba ne mabrur. In ya sayi ba zai samu albarka ciki ba. Kayanka iyakacin yadda suke ka yabe su a haka, kar kai ta kodawa ka huce har ka wani ma ya ce babu su ma duk yanzu ba inda za ka samu su in ba gurin mu ba. Kai ka ce lokacin da kamfanin ya tashi bugawa shi kaɗai aka buga ma. Da haka baka huce gona da iri wajen yabon kayanka da nuna ingancinsu. Wannan abu na farko kenan. Na biyu, bayanin aibi. Ce wannan wayar tana da kyau sai dai matsalar ta ci buɗe sharshi. Wannan wayar tana da kyau sai dai matsalar ta mikoran ta bai. Wannan matsalar duk abin da ka san in ka geye shi matsala ne wanda kayan ke da wanda zai sa mai saye ya ji cewa wannan kayan na da matsala kuma suna da matsalar da gaske, to dole ka gaya mishi.
An fahimci wannan? Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa da saye da mai sayarwa, Allah yana saka albarka a kasuwancinsu, matuƙar ba su yi ƙarya ba, matuƙar ba su ɓoye ma junansu aibi ba. Amma in sun yi gaskiya, abinda akwai cikin aibi na kaya sai kai bayani, kai mai kaya, shi ma mai kuɗi in kuɗin shi na da matsala shi ma ya yi bayani, kowa ya yi gaskiya, to burika lahu ma fi bai'ihima, sai Allah ya sa albarka cikin kasuwancinsu. Amma mutum ka zo kana da wata jikka wadda ba ta yi, ko jikka 5 ko jikka 10 ko jikka 2, sai mutum ya sa cikin kuɗi masu yawa, har gaji mutum ya ce kawo min, tana yi, tana hucewa cikin kuɗi masu yawa. Wannan yaudara ne, ba haka ake yi ba? Yaudara ne. Ka zo kana kilgo wup wup wup, an sama lalata huce baka sani ba. Sai ka zo kana gashi da ɗaiɗai sai ka haɗo kanta. Ko mutum ya baka joto mai ɗimbin yawa sai ya sanya maka waɗanda sun zo shi a ciki. Duk wannan kana gani, musamman irin wanda ya an baka kawai zuba kake aljihu, baka tsaya duba. To duk waɗannan suna daga cikin illoli da aibukan da ke sa Allah yana cire albarka a kasuwanci, wanda kuma da yawa musulmai na yi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu an, an garbo daga Abu Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam marra ala subratin min ta'am. Annabi ya shigo kasuwa ne alaihi salatu wassalam, sai ya zo ya huce ga wani tuli na abinci wanda ake sayarwa. Fa adkhala yadahu fiha, sai ya soka hannun shi a cikin abincin, hannun ya je can ƙasa. Fanalat asabi'uhu balalan, sai ya ji an yatsun shi sun taɓo ɗanyu, ma'ana abinci ne busasshe, amma da ya saka hannu ya zura can ƙasa sai ya ji ɗanye, abincin ya yi ainihin jiƙe. Faƙala, sai Annabi ya ce: ma haza ya sahibat ta'am, kai mai sai da abinci, mene ne wannan? Qala, ya ce: asabatuhu as-sama'u ya Rasulullah alaihi salatu wassalam. Yace wallahi Annabi, ruwan sama suka dake shi, an yi ruwa ne, ruwa sun dake shi ya jike, da haka muka zuba shi ƙasa, muka ɗauko na ƙwarai muka zuba sama. Qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: afala ja'altahu fawqa at-ta'am, mi yasa wanda ya jike din ba shi ka ɗora a sama ba, na ƙwarai din kamar yana shi ƙasa? Kai ya rahun nasu, saboda mutane su gani. Wannan shine mai bayanul aibi, ka yi bayanin illar daga kayanka, ka hiddo ta waje a gani, ba a ruha ruha. Mutane sun yi ta yaudara, sun yi ta yaudara. Ni tun da daga ana yaudara a gawai na shafa kai na lahiya. Gawai, wallahi gawai, gawai. Ka san da duk wanda sai ka je daji ka sassaki icce ka ƙone don ka samu gawai ka zo ka sayar, ba a zancen talauci a nan. Amma duk da haka mutum bai tausaya ma kanshi, bai samu duniyar ba, kuma yana ƙoƙarin ɓata lahirar. Daga can ƙasa sai a sa mai kyau, ya zo tsakiya sai a zuba tattaka, sai a nemo kwala-kwala masu kyau sai a ɗora ma sama, sai a nuna maka yana da kyau. Ana yin wannan hatta a cawa ana yaudara, a kowa wannan kowa ne sai ga ana yaudarar ka. A ai su hatsi manyan kaya ne malam. Wanda ya yaudara a kowa, a cawa da gawai, a in ya samu hatsi ya ba a zance. To kun gana Annabi alaihi salatu wasalam da kanshi ya shiga kasuwa da ya ga banna ya hana. Shi yasa yana daga cikin aikin hukuma saka ido ga 'yan kasuwa cikin kasuwancin da suke. Da akwai wanda kun san asalin tsarin shari'ar musulunci, in mutane suka gyaru kowa da kanshi zai yi adalci. To akwai wanda lalacin shi in an yi wa'azin bai karɓa, to dole ya zamanto akwai wata hukuma da ke a wuyan shi wadda za ta ce mai kaza ba za ka yi ba, kaza kuma ka yi, kaza an hana, a lokacin zai tsayu. Shi yasa daga cikin kamar yanzu irin tsare-tsaren mu da akwai yanzu a tsarin tahiyar ƙasashe a yanzu, meri ne ya kamata a ce tana yin wannan, ce tana da mutane masu shiga kasuwa suna sa ido su gani wa ke tauye ma'auni, wane ne yake sanya algushu da yaudara da cuta, wane ne yake daddake kwano, wane ne ya zo awo in ya buga tiya cikin hatsi sai ya saki ta ƙwarai ya jayo lala. Duk a bincika, a kawo su gaban hukuma, a yi musu wa'azi, a yi musu nasiha, sannan a yi musu hukuncin da ya dace da su, sannan a bar su koma kasuwarsu, a ce gobe ma ka je ka ƙara. To amma yayin da ya zamanto galibi yanzu an bar kula da wannan, Sai ga mutum kana ji kana gani, wani lokaci sai a yaudare ka a kasuwa. Yanzu duba wajen 'yan sai da salula, sai a sai da ma birgi kan waya baka sani ba. Dan birgi ne za a saita, a ɗora mai koki a ruhe. Kai kana ganin ka sayi waya, ga ta ka danna ka gani, wajen a sa ma a leda ko sai a sa ma dan birgi. Kuma wanda ya maka wannan da kun gama wuf ya ɓace a kasuwa, shi ya gama cin kasuwa kenan. Kai ta nema sai ka shi ba za ka gan shi ba. To ga wannan duk munkarat ne, abubuwa ne na ɓanna wanda ana cutar da mutane. Haka in ka ɗauka ɓangaren ɓarayin nan da 'yan tsami, ka shigo kasuwa tsame ma waya, ka shigo kasuwa mutum ne dangin mu ne, an je kasuwa an sai da 'yan dabbobi, ana so a je a waɗansu harkoki, kawai a lalabe mutum daga nan, bai ga shanu bai ga kuɗi, kuma buƙatar shi bata biya ba. Wani lokaci za ga waɗansu suna ganin masu wannan ɓannan, sai mutum ya ce wallahi ni na ga lokacin da aka tsame shi, sai wani ina jin tsoron ni ma in na yi mishi magana abun ya ci. To wannan yana daga cikin abubuwan da ke sa kaga ƙasa ba ta gyaruwa. Matukar mutane na da tunani, kamar yanzu akwai wanda wai in ya zo ya ba 'yan sanda labari ga wani mai ɓanna, sai ya ce wai in ya je wai polisai wahalar da mutum suke, an kama kiran ka ne ka zo ana neman ka, gobe ma ka zo, sai a ɓata ma lokaci. To kai kenan so kake da kacewa na ba mutumin ƙwarai kawai a ƙudundume shi a mai ɗaurin goro kawai a je a aje shi? Ba haka ake yi ba mana. In ka zo ka ba da labari, su da kansu masu ilimi ne masu hankali, ba wai ka zo ka ce ga wani ban yadda da shi ba. Bai zama ɗaya da ka ce na kama wani yana ɓanna, wani ban yadda da shi, su za su yi bincike. Rashin yaddan nan taka akwai abin da ya kamata a duba ko bai kai ba, su za su yi binciken su. Amma sai mutum ka ce wai tun da za a yi ta yawan gayyatar ka in ka nuna mai laifi sai a kashe mutum gaban ka, har wasiya ake magana ce kai karkace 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 baka gani ba. Sai a ce abin da zai raba ka da ɗan sanda ko jandarmu ko shi shine in ka zo gaban shi matan da ka ce baka sani ba, kuma gaban ka aka yi ka sani. Wani lokaci sai ga an kashe mutum gaban mutane amma rasa ya kashe shi. To kai ka kaddara da babanka ne aka yi ma haka na, ya za ka yi shi? Da haka dole abin da ya shafi ɓangaren tsaro da samun zaman lahiya ba aiki ne na ɗan sanda kaɗai ba. Kai da kanka in ƙasar ba ta zauna lahiya ba, za ka zauna lahiya ba. Kenan duk inda ka ga ɓanna kai ma ya kamata ka ba da taka gudunmuwa wajen a daƙile wannan ɓanna ne. Wani lokaci kuma dangantaka mutane ke kallo, sai a ce mai yin ɓannan nan ɗan ƙabila ta ne ko kuwa ɗan uwana ne. Tun da ɗan uwanka ne gurɓatacce da ya halaka al'umma, bar shi ya halaka mana, tunda shi ya zaɓan makan shi wannan halaka ne. Qala ya ce afala ja'altahu fawqa at-ta'ami kay yarahu an-nas, me yasa baka sanya shi saman abinci ba dan mutane su gan shi? Sai annabi ya ce man ghasha falaysa minni, alaihi salatu wassalam. Duk wanda ke cutar musulmai, annabi ya ce baya tare da ni. Yanzu wannan bai ishe ka tashi hankali ba, ka cuci musulmi a kasuwanci ko ka yaudare shi a saye da sayarwa, duk mai yin wannan annabi ya ce to ba ni ba wannan mutuna, alaihi salatu wassalam. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. To ga san ko wanda annabi ya ce ba ni ba shi, gobe kiyama ya zo annabi yana ceton mutane, kana tsammani in ya ganka zai cece ka? Ba ruwan shi da kai. Wa ana Abdullahi bin Buraida, an garbo daga Abdullahi dan Buraida, an abihi, daga baban shi, radiyallahu anhuma, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man habasa al'inaba, duk wanda ya riƙe inabi, rezan kenan, ayyamal qitafi, a kwanakin cire shi da girbe shi, hatta ya bi'ahu, dan mutum ya sayar da shi, mimman yattakhidhuhu khamran, ga wanda suke maida shi giya, faqad taqahhama nara, to wannan ya kutsa a wutar jahannama da kanshi, ala basiratin, bisa kai ilimi. Rawahu Tabarani, ya rawaito shi fil Awsat, a cikin littafin shi al-Mu'jam al-Awsat, bi isnadin hasanin, malai da isnadi wanda yake mai kyau. Ma'anar wannan, an zo ana hidda inabi, sai ga cewa yana daga cikin abubuwan da ake yi da inabi ana yin giya da shi. Sai ga ce kai ba za ka sai da naka ba, sai an bari daga baya za ka sayar da shi, saboda kana so ka sayar ma masu sai da giya shi. To duk wanda ya wannan, to kamar ya yi gudu ne da kanshi, ya kutsa kanshi a cikin wutar jahannama, ala basiratin, a bisa kan ilimi. Wannan hadisi yana dacewa da ka'idar da Allah ya yi a cikin Qur'ani cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, Ku taimaka ma juna cikin duk abin da yake aikin alheri ne ko abin da yake jin tsoron Allah ne. Amma wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kar ku taimaka ma junanku kan abin da yake sabon Allah ne ko ƙetare iyaka ne. Duk wanda zai yi ɓanna, ko mahaifinka ne, haramun ne ka taimaka mai. Baka ba shi gudunmuwa, baka ba shi tallafi, kuma baka ɓoye shi. Saboda me? Yana abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Misali, mutum ne kana sai da yuka, kana sai da yukaye, sai mutum ya zo ya ce ga rigima can ta tashi, sai damin yuka, to haramun ne ka sai da mai, saboda ka san ɓanna ce zai je da ita. Amma da zai zo ya ce sai damin yuka, baka san mi za yi da ita ba, shari'a ba ta hana ka sai da. Amma duk wanda ka gane maɓannaci ne, to duk gudunmuwar da ka bashi a cikin ɓannan na, to kana da kamisho na zunubi a gobe lahira. Eh, mutum ne ka san wance karuwa ce, sai kana mata kabu kabu, kana raba ta yadda ake raba kaya, ka kai ta gidan wannan, in ta ida ta kira ka, ka sake ɗauke ta ka maida ta, wallahi duk abin da suka yi na zina, wallahi kana da kamisho ciki. Mutum ne yana faro da ɗin ƙwaya ko taramol, ya ɗauko kaya ya kira ka, ka je ka ɗauko ka shigo da su ko ka hidda shi, duk abin da ya samu na zunubi, wallahi kana da kamisho ciki. A ƙa'idar shari'a, duk wanda yake mai ɓanna ne ba a taimaka mishi, ko da mahaifinka da ayyuka ne. Shi yasa da mahaifinka zai ce ma je ka so mini giya, sai ka ce tsoho ka yi haƙuri, Allah ya hana in maka biyayya cikin sabon Allah. Amma in dai ba wannan ba, duk aikin da kake so ka sani, bai halatta ka mai biyayya. Je ka so min taba, sai ka ba shi haƙuri, ka ce wallahi ba zan iya taya ba, saboda in na yi ma na saba ma Allah da yake sama da kai. Saboda me yasa yake so ya aike ka? Ba dan yana sama da kai ba? To Allah yana sama da shi. Da haka ba a baiwa mutum gudunmuwa cikin duk abin da yake sabon Allah ne. Ko misali, mutum ne ya so taba shi, ya jero ta a moto, yana tuka sai ta zube, bai gani ba, kawai sai ka dake. Eh, ka bar shi kawai, tunda haramun ne ya ɗauko. Kaga ce mai kai kayar da taba, bar ta kawai motoci su danne ta. Ci gaba ne wannan, zaka ma samu lada insha Allah. Saboda me? In ka nuna mai kamar ka tallafa mai ne wajen yaɗa ɓanna. Ko mutum ya zo ya kama shago, ya ce shisha yake so ya rinka sayarwa, wannan shago yana so ya kama ya rinka sayar da shisha, sai ka ce ba za ka ba shi haya ba. Ko bayan ka ba shi haya ka ga yana ɓanna a shagonka, ka ce mishi yayi waje. Inda muna yin haka, da akwai ɓanna da yawa da an hana ta. Amma sai ga mutum ya ba da gidan haya, wanda ya ba gidan haya yana gani gwabaro ne, yana ka mata, ya ka wannan ya hudda, ya ka wannan ya hudda, sai ce shi ba ruwan shi, kawai haya ya bayar. Wanda wannan abun da ake na ɓanna, yare da ke tasowa cikin unguwa suna gani, suna ɗaukar darasi ne. Ko mutum ya zo ya kawai shago yana ɓanna a ciki, yana sayar da ababen da ba su da kyau, amma sai ga mutane sun ƙyale shi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, annaha qalat, Aisha take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al kharaju bid daman, unhwani da abu ya ratayu ne ga ɗaukar lamunin shi. Al-kharaj shine fa'ida, unhwani, cin ribar abu ya rataye ne ga ɗaukar lamunin shi. Misali, duk kayan da ba za ka ɗauki hasararsu ba, ba za ka ɗauki lamuninsu ba, to bai halatta ka ci ribarsu. Ka amso kayan wani ka je ka sayar ka ci riba ba da izinin shi ba, to kaga in kayan nan ta bayyana ba su da kyau, kai baka da hasara, mai kaya ne ke da hasara, to bai halatta ka ci kayan, ka ci wannan riba ne. Shi da alkharaju bid daman. Ko misali ɓangare na biyu, abinda ka saye, misali ka zo ka saye mota ko ka saye moto na hawa, kun shirya, ka ba da kuɗi, ka haushi, ka je ka yi harkokinka, ka gama biyan buƙatarka, sai can bayan kwana ɗaya misali sai ta bayyana cewa a cikin motan nan akwai wata matsalar da ya ɓoye ma bai gaya maka ba. Ka zo ka ce wani ashe motar nan tana da matsala kaza da kaza da kaza, ka ɓoye, da haka na tada ciniki. To shi kenan sai ka maida mishi motar shi, sai ya baka kuɗinka. To yanzu sai ya ce, to ai tun jiya kake yawo cikinta, Za ka biya ni wannan kuɗin wannan yawo, sai mu ce al-kharaju bid daman. A lokacin take a hannun shi ɗin, duk abin da ya same ta zai yi hasara shi. To dalilin wannan shi kuma zai ci wannan unhwani din, tunda kai yaudare shi ka saida mai baka gaya mai ba, to kawai ya sha lotan shi a haka kawai, baka da wani sakamako a wurin shi. Shi ne al-kharaju bid daman. Rawahu al-Bukhari, rawahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi. Wa da'afahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa sahibu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarudi wa Ibn Hibban wal Hakim wa Ibn al-Qattan. Wannan ka'ida ce tabbatacciya a wurin malamai. Wannan hadisi din da yadda ka gan shi da wannan lafazi, haka malamai suka ɗauke shi a matsayin ka'ida a babin kasuwanci, cewa al-kharaju bid-damani. Wa an Urwat al-Bariqi radiyallahu an, an karɓo daga wani sahabi wanda ake kira Urwa al-Bariqi radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, a'tahu dinaran. Annabi alaihi salatu wassalam ya kira shi, sai ya bashi dinari ɗaya, liyashtariya bihi udhiyatan ko udhiyatan, dan ya je ya so ma annabi alaihi salatu wassalam dabbar layya, aw shatan, ko ya aike shi ne kawai ya so mai wata dabba. Kaga an bashi dinari guda ɗaya. Da aka bashi wannan dinari guda ɗaya, aka ce je ka so dabba guda. Fashtara bihi shataini. Da ya zo kasuwa, ƙwararre ne a harkar kasuwanci, ya taya nan ya nemi ragi nan, sai da ya samu ya sayi dabba biyu, akuya biyu ko tunkiya biyu, da wannan ɗan dinari guda. Ya sayo, ya kama hanya, fa ba ahaduhuma bi dinarin, ɗayan kuma sai ya samu wani ya taya shi a hanya, dinari guda, sai ya saida mai shi. Fa atahu bi shatin wa dinar, sai gashi ya dawo wurin annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ba annabi ga dinarinka kuma ga dabbarka, alaihi salatu wassalam. To kaga yanzu in kai ne ya za ka yi? Za ka ce ka ci riba ko? To kaga al-kharaj bid daman bai halatta ka ci wannan. In mutum ya aike ka, duk abin da aka samu na ragowa, to bai halatta ka ci shi sai da izinin wanda ya aike ka. Misali, ya aike ka da kuɗi, ya ce je ka so min salula kaza, an san kuɗin ta shika 100 ne. Sai ka zo wajen wani wanda ya san ka, sai ya ce na rage ma shika 10. To wanzu wannan shika 10 ɗin ba taka bace, ta wanda ya aiko ka ne, saboda aikenka ne aka yi. Kamar yadda idan kuɗin nan suka ɓace, wa zai ɗauki asara? Shi da ya aiko ka. To da ka an samu ragowa, haka kuɗin nashi ne. Kamar yadda in ka zo ka isko an ƙara wani abu sama, ba ka ce ai ɗan aiki a kan shi nauyi yake, bari ka ƙara, ba sai ka gaya mai ba. Kuma in ka zo ma ba ka ce ya ramka ma, in an yi ƙari ba za ka cika mai ba. To haka in an yi ragowa nashi ne. In ya zo kuka zo, in ka ce mishi wane kayan nan na samu ragowa, ga ragowa ka, in ya ce ma riƙe, alhamdulillah. In ya ce ba ni kaya na, ba ya da zunubi a gurin Allah. Eh, kuɗin shi ne aka samu ragowa, ya mai da abun shi aljihu ne. Da haka da ya zo sai kama annabi alaihi salatu wassalam dinari da dabba guda. Fada'a lahu bil baraka, sai annabi ya mai addu'a, ya ce Allah ya sanya mai albarka fi bai'ihi, a cikin saye da sayarwar shi. Fakana, sai wannan sahabi ya kasance, law ishtara turaban, ko ƙasa ya je ya saye, la rabiha bihi, sai ya ci riba ciki. Ya zo da ya kwashi ƙasa ya ce jama'a ga ƙasa ta sayarwa, to sai ya ci riba, saboda annabi ya mishi addu'a alaihi salatu wassalam. Rawahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi, illa nasa'i, in banda al-imamu nasa'i. Da wannan hadisi malamai suke cewa ashe mutum ya sai da kaya dala ta jawo dala ba haramun ba ne, tunda kaga nawa ya so dabbar? Rabin dinari, ya zo ya sayar da ita dinari, kenan dala ta jawo dala kenan. To wannan ba haramun ba ne. Asuli riba a musulunci ba ta da iyaka. Abinda musulunci yake so gare ka kawai shine kai matalakawa sassauci, amma asulin riba ba haramun bace, kuma ba ta da iyaka a musulunci. To amma annabi ya ce rahimallahu mra'an samhan idza ba'a samhan idza ishtara. Allah ya ji kan mutumin da in yana saye yana ma mutane sassauci. To wannan sassaucin da zaka yi ma al'umma, dalilin shi Allah zai ta sa maka albarka kai kuma. Amma da zaka so abu jikka 1 ka sai da shi jikka 5, a musulunce ɓangaren halal da haram ba kai laifi ba, amma ɓangaren tausayi ba baka tausaya ba. An fahimci wannan?
Sannan da wannan hadisi malamai ke cewa akwai abin da ake ce ma at-tasarruful fuduli. At-tasarruful fuduli shine ka wakilta mutum yayi ma aiki, yayi maka abin da baka sa shi ba. Yanzu kaga shi wannan da aka aike shi, me aka ce? So dan dabba guda da dinari guda. Sai ya je ya so biyu, tun daga nan yayi abin da ba sa shi ba. Da ya zo kan hanya kuma ya sai da guda, yayi abin da ba sa shi ba. To sai malamai suka ce wakilinka wanda ka wakilta, in yayi abin da baka sa shi ba, to ingancin wannan abun na rataye ga yardar ka da ka yarda shi kenan. In ka ce a ban sa ka yin wannan, ban yarda ba, a maida amsomin kayana, to sai a maida amso maka kayanka. An fahimci wannan? Wannan shi ake kira at-tasarruf al-fuduli a fiqh. Wa akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi din fi dhimni hadithin, a cikin wani hadisi wanda walam yasuq lafzahu, wanda bai koro lafazin shi ba. Wa awrada lahu at-Tirmidhi shahidan min hadisi Hakim bin Hizam. Imam Tirmidhi ya sake rawaito a riwaya ta Hakimu dan Hizam wani hadisin da ke ƙarfafa wannan hadisi ne. To sannan bayan duk wannan hadisin, daga cikin wanda zai nuna maka sahabbai tun a zamaninsu mutane ne masu nema kuma da basira a nema. Daga cikin abubuwan da za ka samu waɗansu daga cikin masu harkar kasuwanci ba su da rashin basira a kasuwanci. Mutum kwakwalwar shi ba ta sha, kwakwalwar nan daskare ce take. Inda ka isko shi bana, in ka je baɗin baɗaɗa ma in ka dawo yana nan, saboda kwakwalwar ba ta aiki. Daga cikin sahabbai akwai waɗanda ko jari ba su da, amma saboda Allah ya ba su basirar kasuwanci sukan je su ciyo bashi a can ko su karɓo kaya a can, su je su yi talla su saida. Ɗauki misali Abdurrahman bin Auf, da ya zo garin Madina komai bai da, komai bai da, ko masauki bai da, bai da mata, bai da jari, bai da masauki. Da ya zo sai Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, ya ce na haɗa ka abutta da wani. Dan a farkon musulunci ya kai hijira haka Annabi yake, sai ya nemi wani ɗan gari sai ce wannan bakon muhajirin na haɗa ka abutta da shi alaihi salatu wassalam. Wanda aka haɗa abutta da Abdurrahman bin Auf, sai ya ce ma Abdurrahman bin Auf, ya ce ina da mata, zan kawo su, ka dubi wadda ta yi maka sai in sake ta ka aura. Gidana zan raba shi biyu, ko gonaki ko kaddarorin da gare ni zan raba su gida biyu, ka ɗauki rabi in ɗauki rabi. Sai ce duk ba wannan nake so gare ka ba, a guda nake so ko gwada min inda kasuwar garin nan take. E bai son ya taba mai, a kawai a gwada ina kasuwa take. Haka kai shi kasuwa ya fara business din harkar sai da mai, ya karɓo mai wajen wannan, ya zo ya yawata ya sayar, ya karɓo wannan, kamin ka ce me sai ka ana kira cikin manya-manya 'yan kasuwar Madina. Wanda a musulunci in kana tarihin sahabbai masu kuɗi dole ka sa Abdurrahman bin Auf a ciki, saboda mai yana da ƙwaƙwalwa da basira ta kasuwanci. Kai kuma ga ka da ƙarhi, baka da kokobo ko baka da basira, to yanzu za ka yi ta talauci kenan. An fahimci wannan? Yanzu ko mutum ka zauna ka ce kai ba za ka yi kasuwanci sai ka samu jari, jarin a zaune zai isko ka. Galibin masu ba da taimako ba su cika ba da taimako ga mai zaman kashe wando ba. Sai mutum ya ga ka motsa, ya ga alamun cewa in ya baka kuɗi zai ci riba, kai ma za ka ci riba, sai ce wani zo in baka kuɗi mai kasuwanci. Amma kana zaune a ɗibge sai san shayi, ba zai baka kuɗin shi ba, wanda zai baka, saboda kalmar maragaici ba yake maka. Kuma irin wannan ɗabi'ar ka duba har yanzu matasan da Allah ya musu basira, wanda kake ganin suna shiga kasuwa ba su da tsantseni, zai iya yin dako, zai iya zama yaron wani, zai iya ɗaukar kaya a biya shi, shekara ɗaya shekara biyu sai ga kawai ya samu jari har ya fara kasuwancin kanshi. Amma kai ka zauna saboda ƙarya sai dai ka yi aski, ka bar tuli, ka zazzala wando, kuma ga son 'yan mata kuma babu kodala. Ba inda za ka je, 'yan matan ma da kansu kuɗi suke so yanzu. Wannan dogon message ɗin na in ba ke ba sai rijiya sun gaji da shi. E kawai su ji su rinka jin message na haɗowa na kuɗi, yawa ana rinka transfer. To da ka ce arme za ka ce na shirya. Amma in dai surutai ne da kalamun soyayya, ya an zo yo kalamun soyayya za a ci a gidan ba su ciwa ai. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.